أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Surar Lail, surar dare. Wannan sura tana da muhimmanci sosai, kuma tabbas tana da ayoyi wanda suke ba ƙananan makullai ba ne a basin irfani, wato sanin Ubangiji mai zurfi. Muntaha ba muhallin bayaninsa ba ne, domin muna son mu tarjama ma'anonin kalmomin ne kawai. Sura ce wacce take mai ɗimbin a ma'aunai masu yawa gaske wanda mutum zai taka domin samun ci gaba. Alaƙar mutum da Allah da alaƙar mutum da bayinsa dole ta kasance alaƙa ce ta ihsan. Hal jaza al ihsan illa al ihsan. Wanda shine mataki bayan imani, bayan takawa, shi ne mutum yake kai matakin ihsan. To, a wallaili, kamar yadda muka ce, Ubangiji na rantsuwa da abubuwa. Ubangiji na cewa wallaili, na rantse da dare, iza ya gasha, a lokacin da ya rufe, lokacin da yake rufewa. Wannan hari, na rantse da rana, iza ta jalla, yayin da take bayyana. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa, na rantse da abin da ya halicci namiji da abin da halicci mace. Me ya halicci namiji, me ya halicci na mace, Ubangiji ya san shi. Tafsirai da yawa suna nan, ba za su kirgu ba kan abin da ya halicci. Saboda haka koma zuwa ga masaba albait, ruwayan albait, da sanin abin da ya halicci namiji da mace muhimmi ne. Na'am, wani zai ce Allah ne halicce su, ya Allah ne halicce su, amma Allah nan yana rantsuwa da abin da ya halicce su kuma, wanda bisa zahiri wannan abin da ya halicce su wato ƙasa da samuwarsa yake, wato yana ƙasa da shi, da ɗaya ne shi ma daga cikin halittarsa. Idan Allah ya ce da abin da ya halicci namiji da mace, ba yana nufin shi ba shi halicce su ba, ya halicce su amma ta hanyar wancan abin. Babu wani aiki da muka taɓa samu Allah mubasharatan yayi da kansa. Yanzu misali haihuwa yaya da ake yi, wa yake haifar su? Iyayensu. Zai wa wani ya ce Allah ya haife su? Ina. Amma in ya ce Allah ya haife su da ma'anar Allah ne ya halicci tun salsalar samu su har zuwa haifar su yayi. Amma ya ce Allah ne ya halicci ya haife su asibiti, wal iyazu billah, sai mu ce tir. Wannan ka wulaƙanta Allah, ka rena Allah, ka mai da shi abin wasa. Allah abin tsoro ne, ba abin wasa ba ne. Allah abin ƙauna ne na rahamarsa, ba abin izgili ba ne, ba kuma abin nan ba ne. Saboda haka ya hattara da kalmomin da ake amfani da su game da Ubangiji. Ubangiji ya ce wa ma khalaqa dhakara wal unsa, da abin da halicci namiji da mace, inna sa'ayakum la shatta. Hakika ayyukanku mabambanta ne. Bayan ya faɗa sai ya faɗi ayyukan. Fa amma man ata, amma wanda yayi kyauta, wattaka, kuma yayi ji tsoron Ubangiji, yayi takawa, wato yayi tsoron Ubangiji, wa saddaka bil husna, kuma ya gasgata kalma mai kyau. Kalma mai kyau ita ce mai kamar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya kuma yi riko da abin da ya shafi wilayar wasiyar manzon Allah, wilayar Qur'ani da wilayar Ahlul Bait halinsa, ya kuma yi ayyuka na gari. Shi shikenan, wanda ya wannan ya gasgata, fasani yassirhu lil yusra, za mu sauƙaƙe masa hanyoyin mai sauƙi, wato za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga mai sauƙi. Shine ma'ana har ya kai ga abubuwan da suke masu sauƙi. Za mu sauƙaƙe masa ga abubuwa masu sauƙi. Abubuwa masu sauƙi ana yana nufin mai kamala da ɗan adam ya kamata ya tsaya kanta, kamalar da ya kamata mutum ya kai kanta. Wa amma man bakhila, amma wanda ya ruwa fa, wastagana, ya wadatu, yake gani ya zama shine ya wadatar da kansa, yake ganin ba ruwansa da Allah. Wa kazzaba bil husna, ya karyata da kalma mai kyau, kalmar la ilaha illallah, kalmar Muhammadu rasulullah, Ya ma ce kai sai ya binne kalmar Muhammadu Rasulullah, wal iyaz billah. Yana kin ya ji ana cewa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Akwai masu wanda wal iyaz billah kwanakin nan, kwanakin baya suka izgili da manzon Allah a yankunan, wal iyaz billah, subhanallah. Wannan sunan shi kazzaba bil husna, karyata ne da kalma mai kyau, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fasaniyassiruhu lil usra, za mu sauƙaƙe masa hanya mai sauƙi mai tsanani. Za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga hanya kai ga tsanani, zai kai ga tsanani, zai kai ga hanya mai tsanani, ko zai kai ga natija mai tsanani, shine wahala da musiba da bala'i. Babu wani musiba da bala'i ko da ya kai wuta. Wa ma yughni anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta wadatar da shi ba, iza da idan ya gangara. Ya gangara ina? Tabbas ya gangara wuta ne, ba inda zai gangara sai wuta. Wannan su ne mutane guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya zana musu hanya. Wannan su ne mutane guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da hanya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassa. Wannan su ne hanyoyi guda biyu. Ubangiji yake nuna mutane wanda ya so ya bi, wanda ya so ya kauce. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna alaina lal huda. Ubangiji na cewa lallai mu ne muke bayyanar da shirya, lallai mu ne masu bayyana shirya, lallai aikinmu ne mu bayyana shirya, aikinmu ne mu bayyana da shirya, aiki ne da ya hau kan shirya ɗin nan kala-kala ce. Akwai shirya ta kwainiya, akwai shirya ta shir'iya. Shirya ta kwainiya Allah ya shirya da komai komai, hatta da mumini da kafiri, fasiki, fajiri, munafiki, dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ba su shirya ta kwainiya, ba su hankali da za su gane mai kyau da mara kyau. Akwai shirya ta shari'a wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da kowa, ita ma Allah ya shirya da kowa, kamar hatta da Samuda da Ada da mutanen Nuhu da sauran waɗanda aka kisfar da Fir'auna, duk ya shirya da su. Da wannan ma'ana guda biyu duk Allah ya shirya da su, ya shirya da su shirya ta kwini, ya shirya da su shari'a ta shari'i saboda aiko musu annaba. Wa amma adun wa amma samud wa amma adun aw samud fa hadainahum fastahabba al'ama ala al-huda. Sai suka zaɓi shi bata a istahabba al'ama ala al-huda, suka shi nemi suka zaɓi makanta akan shirya. Anan Allah ya ce adun fa hadainahum da amma samuda fa hadainahum aw adun, Allah ya dan kwanta min ayar, sai muka shiryar da su. Anan za mu ci ya shiryar da su ko bai shiryar da su ba, shiryar da su. Sun shiru ko ba su shiru ba, su shiru ba. Abu mamaki, wani zai ce wannan irin magana ce, wannan wani irin tanakudi ne, tufka da warwara. Ya shiryar da su amma kuma ba su shiru ba. Sai mu ce ya shiryar da su ma'ana ya ba su shari'a, ya shiryar da su ma'ana ya ba su hankali, duka biyu. Ya ba su shari'a ta kwaini ta hankali, ya ba su shari'a ta shari'a. Amma sun shiru ba su shiru ba, shi yasa bai ba su shari'a ta uku ba, ta tawfiki, ta dacewa. Idan mutum ya riko da shari'a ta hankali, Allah zai ba shi dacewa, ko da bai riko da shari'a ta shari'a ba. A gane wannan. Shi yasa za mu ga ƙasashen yammaci sun danna ƙasashe gaba ɗaya, har ƙasashen musulmi. Sai mu ce saboda me? Sun yi amfani da hankulansu, sun yi amfani da tunaninsu, ba su yi bacci ba dare da rana, sun yi aiki dare da rana, Allah zai ba su natija mai kyau. Isra'ila da kankantar ta, saboda ba sa bacci da dare, dare da rana suna tunani, suna aiki, kwakwalwar suna aiki sosai kan anam. Haka ne aikin da suke kan yin makirci ne, amma duk tana aiki shine sun yi amfani da ita ko ta hanyar shaitana ce. A gani kamar yadda Imam Ali yake cewa ma bi adha minni walakinahu yafjur wa yafsuk. Mu'awiya ba ya fi ni wayo ba ne, abin da yake na wayo da dubarbari wannan yaudara ce, sai dai abin da yake fajirci ne, fasikanci ne, yaudara ce. Yana yaudara mutanen su ne na abin, amma ba yana nufin ya fi ni wayo ba. Da na ga dama da na fi kowa iya dubara da wayo da makirci, amma me, sai dai haramun ne, shi ba zai iya ba. Su za su yi, amma shi ba zai iya ba, haramun ne. In ba haka ba, ya fi shi makirci, wa ya fi shi tunanin wannan? To wannan shaidana ce, ba zai yi ba. Sunan shaidana, ba sunan shi hankali ba. Amfani da hankali sai a juya shi ya zama shaidana. Wannan shine mummunan abu.
To shi yasa idan mutum ya riko da wannan shirya din ta farko, zai ba shi shirya ta uku, dacewa. Muka ce ƙasashen kafirai. Idan mutum ya riko da shirya ta shari'a, Allah zai ba shi dacewa, ko da ba nan duniya ba, amma a lahira zai dace, zai samu aljanna. Wannan shine. So da haka masu hankali shine wanda za su haɗa biyu, su riƙe shiryar hankali da tunani, su kuma riƙe shiryar shari'a, sai su haɗa biyu, sai zamanto sun fi kowa ci gaba duniya da lahira gaba ɗaya, duka biyu sun haɗa. Da haka ne sai Allah ya zo musu da shari'a ta uku, shine dacewa. Shi yasa za mu ga da yawa tunda wayannan shiryoyi haka suke a cikin Qur'ani, dole mutum ya bi ya ga wannan duk sanda yake fassara Qur'ani, wannan wacce ce, wannan wacce ce, so da kada ta ci barkata ya je ta tafi haka nan yana fassara Qur'ani yadda ya ga dama da ra'ayinsa. Wa inna lana, Allah ce inna alaina lal huda, yana kan mu bayanan shari'a, shine zai bayyana shari'a, shine zai ce waye manzon Allah, waye annabinsa, shine zai ce waye wasiyin annabinsa bayan annabinsa, shine wanda zai ba da umarni, shine wanda zai kada littafinsa. Wa inna lana lal akhirata wal ula, kuma muna da lahira da farko, wato lahira da duniya da tamu ce, Ubangiji ta da tamu ce. Fa anzartukum naran talazza, dan haka Ubangiji ta ina muku gargaɗi da wuta talazza da take babbaka. La yaslaha illa al ashqa, ba mai shigar ta sai mafi shakawa mutane, wanda yafi kowa tabewa, mafi tabewar mutane. Allazi, wanda kazzaba ya karyata, wa tawalla ya juya baya, wa sai jannabu hal atqa, da sannu mafi takawa, mafi tsoron Ubangiji zai nisance ta, ita wuta wutar. Shine waye? Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake bayar da dukiyarsa alhalin yana tsarkaka, wato yana tsarkaka, yana neman tsarkaka Ubangiji. Wanda yake ba dukiyarsa yana mai tsarkaka. Imam Ali shine wanda yake wannan ayata sauka kansa, musamman lokacin da ya ba da ɗaya daga cikin ayoyin da suka sauka shine lokacin da yake ba da sadakar zobe yana mai ruku'u, da kuma lokacin da yake ba da zakka. Kai akwai ma ayar da sauka shi kaɗai ne ake da ita cewa ya ayyuhallazina amanu idza najitumur rasul faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Da san za ku yi manzon Allah tambaya ku bashi kuɗi. Aka zo Imam Ali ba da kuɗi ya tambaya ɗaya, ya sake zuwa ya aiki, ya aiki, ya dawo ya ba da kuɗi ya tambaya ɗaya, ya sake zuwa ya aiki gona, ya sake haka har kuɗinsa suka kare. Kullum sai ya aiki shi kaɗai aiki da wannan aya, sai Allah ya shafe ta saboda ya ce fa in lam taf'alu, in ba za ku yi ba, qad taba Allah, Allah ya karɓi tuban ku. Amma dangan sun kasa ba da kuɗi su tambayi manzon Allah kuɗi, kwabo wani ya kasa bayarwa. Wannan aya da yake taso kan Imam Ali ne, tana yabansa kan dukiyarsa da yake taimako da ita. Wasu kuma suna ganin tana kuma zuwa ga sai da hadisi al'ayyadin kowanne ne ma ba zai iya koma, amma yawanci sun rinjaye da Imam Ali da yakan je aiki ya aikata domin ya taimaka wajen gudanar da abubuwan musulunci, ya je haka rijiya, ya gini, aiki na ƙarfi da yawa yana yi da abin nan. Sai wasu saboda kin Imam Ali sai suke cewa a ba shi ba ne, suka ce wani ne, musamman suka ce halifa na farko ne. Halifa na farko kowa ya san ba shi dukiya, balantana ya ba manzon Allah ba shi dukiya, ma'aikaci ne wanda yake yana zuwa ya kafintan sai dan samu abin da zai ci kuɗin sa. Halifa na biyu ma kowa ya sani, balantana na uku kowa ya san duk ba su da dukiya. Shi halifa na uku zuwa yake kasuwanci, sai da sayarwa. Na biyu kasuwa, abin da ya samu ya kawo iyalinsa shine. To Imam Ali ya kasance na zuwa aiki ne aikata ya samu kuɗi ya ringa kawo. Sai Allah ya yabe shi da wannan aiki da yake. Sai suke cewa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani mai wata ni'ima wurin su wanda ake neman sakamakon ta wurin su, babu. Sai suka yi ƙoƙari suka lankwasa wannan, sai suka ce Imam Ali a gidan manzon Allah yake, manzon Allah na ciyar da shi, saboda haka shi akwai wata ni'ima da ake saka masa. Ala halin wannan ya zama shirme, saboda ni'ima da manzon Allah yake ba Imam Ali kawai yake ba, duk gaba ɗayan musulmi yake ba. Da yawa gidan manzon Allah sukan je su ci abinci. Ga aya nan ta sauka cewa ya ku ɗauka imani, idan aka kira ku gidan manzon Allah kuka ci abinci, idan kun gama cin abinci ku watse, kada ku zauna gairi naziri na ine, kuna masu sauraron su ya muku nuni. Inna zalikum yu'zun nabi, wannan yana cutar da annabi da sauransu. Aya ta magana. Saboda haka ba Imam Ali ba, sa ana su mene da ma'aikatan gidansa da sauransu, ga san da sabon da ba su da galihu, ba su da kuɗi, duk a nan suke cin abinci. Saboda haka wannan wani irin hassada ce da ƙiyayya ga Imam Ali. Akwai ma wani lokaci za mu ga manzo Allah yakan fito da abinci a gidansa, Abubakar Umar suna cikin masu ci. Saboda haka ni'ima da manzon Allah yau al'umma kowa yake wa. Hassada ce ga Imam Ali a yi amfani da wannan ce wai babu ni'ima da ake neman sakamako, wai ai shi akwai ni'ima da manzon Allah yake masa, shi yasa ba shi ba ne yake da wannan aya. Wannan dai hassada ce. Wannan bayani naku yana warin hassada ga Imam Ali.
Da yake mahasada sun yi mishiya da makiya a cikin musulmi tun lokacin manzon Allah. Illa ibtiga a waje rabbil ala, sai neman yardar ubangijin sun fi ɗaukaka kawai yake nema, shi yasa kawai yake wannan. Wala sawfa yarda, kuma da sannan Allah zai bashi ya yarda. Wannan tasuka imma daga shi Imam Ali, imma ga manzon Allah sallallahu alaihi wa, kamar yadda aka zo a tafsiri daban-daban kan cewa Allah zai bashi hasiya yadda sakamakon wannan ƙoƙari da yake, sakamakon wannan himma da yake wajen cigabantar da addini. Insha Allah wannan shine fassara kalmomin suratul Layl, wato surar dare. Da nan kuma zan dakata sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.